وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى مدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan Allah, yau mu insha Allah tana magana akan cewa wannan addinin namu na musulunci shine mafihicin addinai gaba ɗaya waɗanda Allah ya saukar daga sama, waɗanda an na gaskiyar. Sannan shi ya fi kowane addini Arfa, ya fi kowane addini sauƙi. Sannan ba a samun shi daga ko'ina in ba ga littafin Allah da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Addinin musulunci wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ida saƙon shi, wada ya amso shi daga wajen Ubangijin shi, daga Allah, to shi ne mafi kamala addinai na sama baki ɗaya, kuma shi ne mafi sauƙin addinai gaba ɗaya. Babu addinin da ya kai sauƙin shi. Allah ya ce, a yau na kammala muku addininku, kuma na cika ni'imata gare ku, na yarda da musulunci ya zama addini gare ku, yardadden addini. Ibn Kasir, Allah shi mishi rahama, lokacin da yana magana akan wannan aya sai ya ce wannan ita ce mafi girman ni'imomin Allah wadda ya yi ga wannan al'umma. Wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wagga ni'ima ita ce mafi girman ni'imomin da ya mata. Menene ma'anar mafi girman ni'imomin da ya mata? Ya ba ta addinin da ya fi kowane addini, ya ba ta addini mai sauƙi wanda taka iya yi ba tare da wahala ba. Ashe kaga wannan ni'ima ce mai girma, bagiran da Allah ya cika mata addininta. Saboda haka tunda addinin ya zama cikakke kenan, wannan me yake nunawa? Kenan ba su da buƙata zuwa ga wani addinin da ba shi ba, tunda nasu cikakke ne. Wanda addinin shi yake ba cikakke ba shi ka buƙata zuwa ga wani wuri. In kana da cikakken abu baka buƙatar wani abu. Ko gida an gare ka cikakke, baka da buƙatar wani ba shi ba. Duk abin da an gare ka in dai cikakke ne, bai da aibi, bai da na ƙasa ko ina, to baka da buƙatar wani in ba shi ba. Rigarka in cikakkata baka buƙatar wata sai ita. Hularka in cikakkata daidaitatta, ba ta yi maka yawa ba, ba ta yi maka kaɗan ba, ta wadatar da kai kuma ta gamsar da kai ga sifarta da komi nata, baka buƙatar wata wadda ba ita ba. To haka addininmu na musulunci cikakken addini ne. Don haka ba mu da wata buƙata mu musulmi zuwa ga wani addinin da ba addinin musulunci ba. Duk abin da ba musulunci ba, mu al'ummar manzo Allah bai ba mu shawa, ba mu da kuma buƙatar shi. Sannan ba mu da buƙata zuwa ga wani annabi wanda ba annabinmu ba. Annabinmu shine addini annabin ƙarshe, kuma shine mafihicin annabawa, shine cikamakon annabawa, shine mafihicin halittu gaba ɗaya. Saboda haka ba mu da buƙatar wani annabin da ba shi ba, ma'ana game da biya abin da ya zo da shi. Sannan don wannan ne Allah ya sanya shi ya zama cikamakon annabawa. Shi a cikamakon annabawa, da gare shi an rufe. Kun san 'yan bid'a suna cewa ga khatimul auliya'i, kamar yadda adda khatimul rusuli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ma suna da khatimul auliya, da gare shi an rufe. To annabi shine wanda yake cikon annabawa da manzanni.
Allah ya aiko shi ne zuwa ga duniya baki ɗai, kuma shi dai an ka ba wannan saƙon na duniya duka, mutane da aljannu. Ba ma mutane ɗaya ba, mutane da aljannu, duk manzonsu ne. Don haka babu abin da a halat sai abin da yake annabi ya zo da haliccin shi. Babu abin da a haram sai abin da annabi ya zo da bayanin haramcin shi. Babu wani addini sai abin da annabi ya zo da shar'ancin shi, sai abin da annabi ya shar'anta. Dama wannan shine ma'anar Muhammadu Rasulullah, da'atuhu fima amara, wa tasdiquhu fima akhbara, wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara, wa alla yu'bada Allahu illa bima shara'a. Abin da ya shar'anta shine addini. Duk abin da annabi ya ba da labarin shi, to gaskiya ne. Tun daga farkon halitta wadda Allah ya yi har zuwa alkiyama, har zuwa magana tashin alkiyama, wuta da aljanna da sirati da hisabi da komi, duk abin da annabi ya ba da labari gaskiya ne. Kuma ƙaryata shi kafirci ne. Babu ƙarya cikin labarukan annabi, kuma babu saɓawa. Annabi bai faɗin magana kaga ta zo ba haka nan ba. In annabi ne ya buɗe baki da kai ne ya ce za a yi ruwa yau, tabbas za a yi. In dai annabi ya buɗe bakin shi, in ya ce wani ɗan wuta ne, tabbas ɗan wuta ne. In ya ce wani ɗan aljanna ne, tabbas ɗan aljanna ne. In dai annabi ne ya ba da labari, to wannan labarin nashi har abada ba za a samu saɓanin shi ba. In dai annabi ne ya faɗi. Da wannan ake gane da yawa daga cikin hadisan ƙarya, a ce annabi ya ce za a yi kaza, kuma ka zo ka ga ba a yi ba, to ba annabi ya faɗi ba. Kamar hadisan 'yan bid'a, hadisin 'yan bid'a na cika ciki a ranar Ashura, hadisin ƙarya, wai annabi ya ce duk wanda ya lilwanta ma iyalin shi yinin Ashura, Allah zai lilwanta mishi tsawon wannan shekara har wannan yinin da ya dawo na baɗi. Kaga wannan ƙarya ce. Mi ka gwada mana ƙarya ce? Ko da malaman hadisi ba su ce ƙarya ta ba, to ƙarya da. Don abin da ke aukuwa shi ka nuna mana ƙarya ne. Mutum nawa ne faɗi tashi su ga sun yalwanta gidansu ranar Ashura, a ci, a ci, a cika ciki, a ƙoshi, gobe kuma a kwana da yunwa. Kaga magana annabi ta kenan? Ba ta annabi ta ba. Shi ya nuna mana hadisin na ƙarya ne. To duk abin da an ka ce annabi ya faɗa kuma ka zo ka ga ba haka ba, to ba magana annabi ba ce. Ba a samun saɓani ga abin da annabi ya ce. Allah ya ce, kalmar Ubangijinka ta cika, sidiƙan wa adala. Ma'ana, maganar wato Allah, maganar annabi, wato gaskiya ce ga labarukan duk da ya faɗa. Duk abin da annabi ya faɗa, to gaskiya ne, kamar abin da Allah ya faɗa ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Sannan duk hukuncin da Allah ya yi, duk hukuncin da annabi ya zo da shi, to wannan hukuncin adalci yake cike da shi. Abin ya shahi hani ko kuma ya shahi umarni, akwai adalci ciki. Babu abin da annabi zai zo da shi na umarni ya kasance akwai zalunci, ko annabi ya zo da hani akan abu ya kasance zalunci. A'a, in annabi ya ce a yi kaza ko ya hana kaza, to akwai adalci ciki. ‘Yan uwan musulmi, ‘yan uwa musulmi, wannan addinin namu da kuke gani addinin sauƙi ne, addinin arfa, addinin garaɓasa, ka yi kaɗan a baka sakamako mai yawa. Amma ko bai buƙatar bid'a, bai buƙatar ƙari daga yadda an ka ce ka yi. Alƙasdu fi sunna khairun min al-ijtihad fil bid'a. Kai abu sunna kaɗan ya kai ta ƙoƙarin bid'a.
Saboda haka addinin mu addini ne mai sauƙi, ba wuya, kowa na iya yi. Duk abubuwan da ke cikin addini babu wanda adda wuya. Allah bai sa muna wahala cikin wannan addini ba, ya ba mu shi kyauta mai sauƙi, zassauƙi, kowa na iya yi. In an kai abin da baka iyawa kuma sai Allah ya ɗauke maka. Allah ya sun bai baka iyawa kuma ya ɗauke ma. In ka kai baka iya azumi, sai Allah ya ɗauke ma azumin. In ka kai baka iya sallah da tsaye, sai Allah ya sassabta ma ka yi da zaune. Duk abin da ka kai baka iya yi, in na dukiya na, sai Allah ɗauke maka gaba ɗaya. Ashe kaga addinin mu na musulunci addini ne mai arfa, mai sauƙi, kamar yadda Allah ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ya faɗa, ya ce an aiko ni da addini miƙaƙƙiya wadda ba ta da karkata a cikinta, wadda take mai sauƙi. Saboda haka babu hutawa, babu natsuwa face da riƙon karance-karance wannan addini. Ba hutawa ba natsuwa sai an bi shi. In ka bi karance-karancen addini sai ka ga hankalinka kwance, kana cikin natsuwa, kana cikin kwanciyar hankali, ba ka da wata kwaramniya, ba ka da rigima. Wannan kuma shine hanya kawai guda zuwa ga samun alhayatu tayyiba. Kun san alhayatu tayyiba, idan mutum ya same ta, duniya shikenan ya huta. Allah ya ba mu alhayatu tayyiba, ka huta shikenan, wadda kowane mutum yana son ya same ta. Allah ya ce wanda duk ya aikata aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace, kuma yana mai imani da Allah, Allah ya ce za mu rayar da shi rayuwa mai kyau, za mu ba shi hayatun tayyiba. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda ya aikata aikin ƙwarai, namiji ne ko mace, ko ina yake, duk faɗin duniya, duk inda yake, sannan duk lokacin da ko aka yi shi, alhalin yana mai imani ba yana mushriki ba, don ba a aza aiki sai akan imani da ba ta imani, yana mai imani, to duk wanda ya haka za mu rayar da shi rayuwa mai kyau, za mu ba shi tsarkakakken rayuwa, rayuwar jin daɗi. Babu rayuwar da adda daɗi kamar rayuwar mumini. Mumini rayuwar shi gaba ɗaya ko shi alkhairi yake. In ya samu jarrabawa sai ya yi hankuri ya zan alkhairi gare shi. In ya samu wata ni'ima sai ya gode ma Allah, sai ya zama alkhairi gare shi. Kenan mumini koyo shi cikin alkhairi yake. Mumini kuma ɗaya haka nan. Wanda ba mumini ba, ɗan abu kaɗan ka zakkuwa sai ya rigargaza shi, sai ya rere da tunane ne, sai ya rikitar da shi, ya ɗime baki ɗaya, sai ya koma kamar mahaukaci. Ɗan abu ɗan kaɗan. Wadda irin wannan musiba in ta samu mumini, lunki lunkinta in ta samu mumini, sai ka isko shi kamar dutse daren daƙam, yana nan lafiya lau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa riƙo da karanci-karancen ƙur'ani da hadisi, riƙon ƙur'ani da hadisi, annabi ya bayyana cewa ita ce hanya guda tal wadda ake samun tsira da gare ta daga ɓata a duniya da lahira. Hanya guda tal, in ji annabi, ita ɗaya ce aka riko a samu tsira daga ɓata duniya da lahira. Wannan hanya wace hanya ce? Ita ce littafin Allah da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabi ya ce taraktu fikum shay'aini lan tadillu ba'dahuma kitaballahi wa sunnati walan yatafarraqa hatta yarida ala al-hawd. Na bar muku abubuwa guda biyu. Yan uwa musulmi, ga abin da annabi ya bar muna gado. Annabi ya ce ya bar muna abubuwa guda biyu. Daɗa ko shekara dubu nawa a tsakaninka da annabi, annabi dai ya bar maka wannan. Don haka annabi bai bar mu ga igiyar ruwa ba.
Annabi ya ce na bar muku abubuwa guda biyu, in waɗannan abubuwan waɗanda ba ku ɓata, ba ku shiga cikin ɓata baya gare su, in dai kun riƙa su to ba ku ɓacewa. Maganin ɓata kenan. Waɗannan abubuwa guda biyu annabi ya ce littafin Allah da sunnata. Littafin Allah da sunnata. Wanda dukka son ya samu maganin ɓacewa, maganin hallaka, maganin haɗawa wutar jahannama, maganin shiga cikin ɓata a duniya, to ya riƙe waɗanga abubuwa guda biyu da annabi ya bar muna, ya muna wasici da riƙe su, sune alkitabu was sunna, ƙur'ani da hadisi. Su ne igiya al'urwatul wusqa allati lam fisama laha, igiya amintatta wadda ba tsinkewa gare ta, alkitabu was sunna. In ka riƙe su, annabi ya ce walan ya tafarraqa hatta yarida alal haud. Ba wai rarraba su za su yi ba, in dai kana riƙe da su to sai sun gangara ka zuwa ga tabikin alkausara. Ba mai shan ruwan alkausara sai wanda ya shiga aljanna. Hatta yarida alal haud. Suna nan igiya ce ta tsira, in ka riƙe to babu sadda za ka samu ta suɓali. Ka riƙe su kikin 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 kikin, jabau jabau, ka yi musu riƙon gaskiya. Addu alaiha bin nawajiz, ku cije da auru, ku riƙe ƙwarai. Ba su rabuwa da wanda an riƙe da su sai sun tusga shi zuwa ga tafkin alkausara. Hatta yarida alal haudi, sai ka kai ga tafkin alkausara. Kuma kun san wannan tafkin babu mai shan shi sai muminin ƙwarai. Annabi ce wala yuzadanna qauman an haudi, sai an kore wasu mutane daga tafkina. Au kuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina cewa jama'a tana, jama'a tana, ana cewa a ba jama'a ka ba da sun barka bayan hurcewarka, sun lalace, yan bid'a ne, mushrikai ne. Sai annabi ce to fasuhukan fasukan, to shikenan a tafi da su. Kaga annabi hajjayayya ya kai ga a tafi da al'umma shi wuta, amma kuma tun da sun ɓace sun saki hanyar annabi kuma an bayyana mana sai ce to shikenan su tai, babu buƙatar su. Don haka yan uwa musulmi, hanya guda ce kawai ta samun tsira, shine wani littafin Allah da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne hanya kawai ta tsira. Kuma riƙon ƙwarai aka yi musu, ba riƙon sakainar kashi ba. A gakka zauna. Wa minan nasu man ya'budu Allah ala harfi fa in asabahu khairun idma'anna bihi wa in asabahu fitnatun inqalaba ala wajhihi. Don ko wanda a haka nan khasara dunya wal akhirah, zalika huwa al-khusran al-mubin. Gakka zama haka, ba wai ka riƙe addini in ya ma daɗi ba. Riƙe koyo shi da daɗin da ciwo, riƙe daɗin na dindindin yana nan ta yayi. Ko ka samu jarabawa riƙe dai. Don dama ba a ce ba a yi ma alƙawalin za ka riƙe addini cikin ruwan sanyi ba wata wahala ba. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablihim massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Ai na gaba gare ka ba lallai sun ka sha ba. Waɗanga da ana ambaton tarihin su kana jin daɗi ka ji kamar ga sunan kana gani. Ba wai lallai sun ka sha ba, sun sha wahala ba, sun sha bani, an gasa su, an cutar da su, an ba su wahala, ba irin bani wanda ba ba su ba, amma kuma sun ka riƙe addinin su kamar dutse, ba gyangyaɗawa, daren da kan sun ka riƙe addini har sun ka rabu da duniya suna bisa ga addinin su. Kai ma haka son ka riƙe addinin ka, riƙe ƙwarai, riƙe jabau jabau. Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa, a lokaci zai zo wanda yake mai riƙon addinin shi, wanda zai riƙe sunna, zai zama kamar wanda ya damƙi garwashi, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, garwashi na wuta. Saboda haka addinin nan namu alhamdulillahi kammalallen addini, ba mu buƙatar komi waje ba cikin shi ba.
Allah ya cika muna addinin mu, alhamdulillah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ba abin da muka neman bayani ne wani gehe ba cikin addinin gana mu na musulunci ba. Addinin mu kammalalle ne, komi da komi lafiya lau, komi ya gaya mana hadda za da za mu yi fitsari, yadda za mu yi bayan gari, yadda za mu ci abinci, yadda za mu shiga bacci, yadda za mu tashi daga bacci, yadda za mu yi yaƙi, yadda za mu yi komi. Musuluncin ya riga ya karantar da mu, babu buƙatar komi a waje, komi lafiya lau cikin addinin mu. Addini Allah ya gama. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina. Addini mu kammala addini ne, babu hasararre sai wanda ya sake shi. Shi yayi hasara, don ko kana saki ne kai hasarar duniya da lahira. Saboda haka ku riƙe addini, addini mai sauƙi, ba wahala ciki ne, ba wuya ciki ne. In ka ga wahala, kai kasa kanka. In ka ga wahala cikin addini, kai kasa kanka. Amma in ka riƙe da ya zo ga Alƙur'ani da hadisi, ba sadda kake da wahala. Komi da komi zas sauƙi. Sannan addinin ga namu, bayan zaman shi mai kammalallen addini kuma mai sauƙin addini, kuma sannan shi ɗai ne wanda za a riƙo igiya har zuwa aljanna, shi kaɗai aka samun tsira gare shi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan shiriya. Inda muke da karkata, muna roƙon Allah ya dawo da mu akan daidai. Inda muka yi kuskure, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فإن دين الإسلام الذي بلغه محمد صلى الله عليه وسلم عن ربه عز وجل هو أكمل الأديان السماوية وأيسرها تشريعا. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. قال ابن كثير رحمه الله عند كلامه عن هذه الآية: هذه أكبر نعم الله تعالى على هذه الأمة، حيث أكمل تعالى لهم دينهم، فلا يحتاجون إلى دين غيره ولا إلى نبي غير نبيهم صلوات الله وسلامه عليه. ولهذا جعله الله تعالى خاتم الأنبياء والمرسلين، وبعثه إلى الإنس والجن، فلا حلال إلا ما أحله، ولا حرام إلا ما حرمه، ولا دين إلا ما شرعه، وكل شيء أخبر به فهو حق وصدق لا كذب فيه ولا خلاف، كما قال تعالى: وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا، أي صدقا في الأخبار وعدلا في الأوامر والنواهي. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن ديننا هو دين يسر وسماحة، كما قال صلى الله عليه وسلم: بعثت بالحنفية السمحة، فلا راحة ولا طمأنينة إلا بالتمسك بتعاليمه، فإن ذلك هو السبيل إلى الحياة الطيبة التي ينشدها كل أحد. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقد بين صلى الله عليه وسلم أن التمسك بتعاليم الكتاب والسنة هو الطريق الوحيد للنجاة من الضلال في الدنيا والآخرة. قال صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم شيئين لن تضلوا بعدهما، كتاب الله وسنتي، ولن يتفرقا حتى يردا على الحوض. أخرجه الحاكم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.